Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Rayuwar Mihal. Na marubuciya Fatima Umar Kas, wacce aka fi sani da Momin Mihal. Wanda yake zuwa muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A'a yallaɓai, kar ku yi mata komai, ku sake ta. Wallahi ba ta da laifi, ba ita ta aikata kisan ba. Ashina ce ta kashe shi ta mai da laifin kanta. Yallaɓai, ba ita ya kamata ku kama ba, ni da Ashina za ku kama domin ni ma har da laifina. Saukar naushi ya ji a bakin shi kafin ya yi wani abu, tuni ya Nihal ya cacime shi. Ya hau bugun shi yana faɗin, me baiwar Allah da bata san komai ba ta aikata muku da za ku ƙulla mata wannan sharrin? Ina za ku kai alhakinta? To wallahi ka sani komai ya same ta kai kuka da kanka, kuma ka yi gaggawar faɗar inda ita ma munafukar take, a je a kamo ta, a haɗa ku a yi muku hukunci. Yana kaiwa nan ya wurga shi kan benci, da sauri wani ɗan sanda ya cafke shi, sannan ya je ya jefa shi a cell. Dan daga shi har mom kasa ƙwatar shi suka yi a hannun Nihal ɗin. Shi kuwa Ashraf bai damu da bugun da ake mai ba, in banda cewa ku yi gaggawar binta tun kafin ta bar ƙasar nan. Ni na bi ta ban same ta ba, yallaɓai ku yi wani abu a kai. Shi kama shin da aka yi bai dame shi ba, don shi yanzu ba ta kan shi yake ba, ta Amisha yake, don ya tabbatar in ba a kama Ashina ba, ba mai fidda ta sai Allah. Su kuwa su mom sun kasa barin gurin, so suke a basu belin ta su tafi da ita kar ta kwana a gurin, sai dai a biya citira. Suna nan zaune har dare, ganin ba za su samu abin da suke nema ba dole suka haƙura suka tafi. A ranar ko ruwa ba wanda ya iya sha, haka bacci ma gagarar su yayi. Yanda suka ga rana haka suka ga dare. Washe gari kuwa da sassafe suka ƙara komawa, amma ba su samu ganin ta ba. Tambaya mom ta yi, an ba ta abinci? Nan suka ce su ba su ba ta komai ba. Ran mom ya ɓaci sosai. Nan ta dinga faɗa tana cewa wannan wani irin rashin imani ne, a ce ku tsare yarinya tun jiya, amma ko ruwa ku kasa bata bayan kuna ji an ce ba ita ta aikata laifin ba. Nan ta dinga faɗa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Daga ƙarshe ta juya gida ta je ta mata girkin, ta haɗo da ruwa ta kawo ta ce a kai mata. Wata mace aka kira ta zo ta amshi abincin ta shiga ciki. Daga mom har shi sun rasa gun wanda za su je ya sa baki a basu belinta, don har yau an hana su ganinta. Yau ma sai hakura suka yi suka tafi. Yau ma ba wanda ya bacci a gidan, kwana mom ta yi sallah tana roƙon Ubangiji ya kuɓutar da ‘yar tata. Amma ita har yanzu tunanin da ya ƙi barinta shine me ya kai Amisha wata ita da ta tafi makaranta. Shi kuwa gabaki ɗaya tunanin shi na kan wannan saurayin, ya san dama ba abin da ba zai iya ba daga ganin shi. Ya san shi ya shirya komai. Shi ma ganin tunanin ya dame shi tashi ya yayo alwala ya zo yana ta jera sallah har asuba. Yau ma da wuri suka isa division ɗin. A nan aka sanar musu an gama haɗa bayanai, gobe za a shiga kotu. Yau dai sun ci sa'a an bar su sun ganta. Wata ce ta shiga ta fito da ita kuma ta ce minti 5 kawai ta basu. Ana fito da ita ta haɗa ido da mom, da sauri ta ƙarasa ta zube jikin mom ta saki wani kuka mai karya zuciyar duk wani mai sauraron ta. Cikin kukan ta fara faɗin, "Mom, ku tafi da ni gida, ku ɗauke ni daga nan. Mom, akwai duhu sosai a ciki, ba haske, kuma wasu abubuwa suna cizo na a jiki da daddare. Mom, ina so na yi wanka, ina jin ciwo da zafi a jikina kuma babu toilet a nan, sannan akwai wari a nan." Tuni kuka ya ci ƙarfin mom ganin yadda Amishan ke kuka, don tunda suke da ita ba su taɓa ganin ta yi ba. Koyaushe fuskar ta cike take da fara'a, ba ta da wata damuwa. Amma yau gashi tana kuka da hawayenta. Wani irin tausayinta take ji yana ratsa ta. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Yi shiru daughter, daina kuka. Ubangiji yana sane da ke kuma shi zai fitar da ke. Ki ci gaba da jurewa, Ubangiji ya baki ikon cinye wannan jarabawar." Gyaɗa kanta ta yi sannan ta juyo da kanta wajen ya Nihal da shi ma idon shi ya kaɗa ya yi ja yana ciccikowa da ƙwalla. Ido ya zuba mata. Ganin kwana biyu amma har ta rame ta yi duhu, ga shatin yatsu ruɗu-ruɗu a kan fuskar tata. Ga gefen bakinta da ya fashe har jini ya ɗan kwanta. Baki ya buɗe da niyyar magana sai dai tuni wannan macen ta zo ta ce, "Hajiya, lokacin ku yayi." Sannan ta miƙar da ita ta juya da mayar da ita. Ita kuwa da ta yi lif jikin mom sai ji ta yi an miƙar da ita za a maida ta. "Mom," ta furta da ƙarfi tana hawaye. Ita ma mom hawaye take, shi ma sai a lokacin hawayen da ya ciko mai ido ya samu damar sulalowa kan fuskar shi. Gaba ɗayansu sun yi shiru, an rasa mai magana a cikinsu. Dukkansu kukan Amishan ne ke ta amsa kuwa a kunnensu.
Can mom ta ɗago abinka da farar mace har fuskar ta yayi ja saboda kukan da ta ci. Kallon shi ta yi sannan ta ce, yanzu haka za mu zuba ido a cutar da yarinyar nan akan abin da ba ta da laifi a kai. Yanzu a ce a duniya in baka da hanya shikenan kai da banza ɗaya kuke. Yanzu fa da a ce ita 'yar wani ce a garin nan, ko kwana ba za ta yi a gurin nan ba ko da ita ta aikata laifin. Amma yanzu gashi nan saboda ba ta da gata shine ake son tauye mata haƙƙi. Kuka ne ya ci ƙarfin mom, dole ta yi shiru tana ci gaba da yin kukan. A'a mom, tana da gata, Ubangiji shine gatanta. A yanzu ba ta da kowa sai mu, don haka zan yi duk abin da ya dace akan wannan kes ɗin har sai ta samu adalci. Gaba ɗayansu sun yi shiru. A yanzu ba mu da isasshen lokaci, yau ne kawai da mu. Don haka yanzu zan maida ki gida, ni kuma zan wuce. Akwai wani abokina ƙwararren lauya ne, zan je na same shi, insha Allahu za mu yi nasara. Gyaɗa kai mom ta yi sannan ta tashi suka fita. Isar su ƙofar gidan yayi daidai da fakin ɗin wata baƙar mota, kusan a tare suka fito. Mamaki ne ya kama su ganin wanda ya fito daga motar. Mom, kin gani ko? Kin ga sun saki wannan ɗan iskan yaron ko? Ni na rasa da me yaron nan ke taƙama a garin nan. Ki ga fa da kanshi ya ce ya san wacce ta aikata laifin, suka kama shi a gabanmu. Amma maimakon su matsa mai ya faɗa musu inda makirar take, shi ne suka sake shi yake yawon shi a gari. Shi ko Ashraf ko kaɗan maganganun Nihal ɗin ba su ɓata mai rai ba. Sai ma durƙusawa da ya yi a gaban mom yana gaishe ta. A gajarce ta amsa don so take ta ji me ya kawo shi gidan. Hakika na san ni mai laifi ne a gurinku, kuma na shirya karɓar duk wani hukunci daga gare ku, sai dai ina son ku yi mini iso zuwa ciki. Wannan lauya ne na ɗauka, yana son ya gana da ku, kuma ni ma zan faɗa mai gaskiyar abin da na sani. Ya Nihal na shirin magana ta dakatar da shi sannan ta yi musu iso zuwa ciki. A falo suka zauna dukkan su sai da suka nutsu sannan mutumin da suka zo tare da Ashraf ya fara magana. To da farko dai ni sunana Barista Ahalan Waisu Musa, kuma ni cikakken lauya ne mai zaman kansa, ba lauyan gwamnati ba. Wannan saurayin ne ya je ya same ni har gida akan yana son in tsaya mai akan wani case. So ya fara yin min bayani akan wacce ake zargi bata yi komai ba, shi ya san wacce ta aikata laifin, amma ya ce yana son mu zo gurin ku tukunna ya nemi amincewar ku, to shine yanzu muka zo don ni ma ina son jin wasu bayanai daga gare ku. Juyawa ya kalli Ashraf ya ce, yanzu kai muke saurare. Ya faɗa yana kallon Ashraf ɗin. Sunkuyar da kanshi ya dan nauyin mom yake ji sosai, zaman shi ya gyara sannan ya kwashe komai ya sanar da su tun daga ganin Amisha da ya har zuwa abin da suka ƙulla shi da Ashina zuwa wayar da suka yi ta ƙarshe. Gabaki ɗaya sun girgiza da jin abin da ya faɗa musu. Huci kawai ne har yake yi, amma ya san mom ba za ta bar shi yi mai wani abu ba, shi yasa ya yi shiru. Ita kuwa mom hamdala take yi a zuciyarta da bai cutar mata da ya ba. Gefe kuma ta fara hango za su yi nasara don wannan ma ƙwaƙƙwarar shaida ce. Barista Ahlan ne ya juya gurin mom ya ce, kuma ina buƙatar bayananku. Maganar ya Nihal ce ta sa duk suka mai da hankalinsu kan shi. Amisha baiwar Allah ce kuma marainiya ce. A yanzu mu kaɗai ne gatanta, bata san kowa ba in ba mu ba. Amisha ba ta da lafiya, ta sami mental problem. Ba komai ta iya ba kuma ba komai ta sani ba. Haka magana ba kowacce ta iya ba da amsar ta ba. Wata maganar in an yi ba ta san me ake nufi ba. Ina da tabbacin hotel ɗin ma bata san ina ba ne. Haka bindigar hannunta ma bata san me ake da ita ba. Amma ita kuka zaɓi ku cutar duk masu lafiya da ke cikin makarantar, ina za ku kai alhakinta? Muryar shi ce ta fara rawa ya kasa ci gaba da maganar, gabaki ɗaya zuciyarsa ta karye jin abin da yake faɗa. Musamman Ashraf, wani irin tausayinta ne ke ratsa shi da soyayyarta ta gaskiya. Yana matuƙar da na sani da abin da ya aikata. Shi ma barista jikin shi ya sanyi amma sosai ya kwantar musu da hankali kuma ya tabbatar musu bai taɓa tsayawa shari'a an kada shi ba. Sallama suka yi musu suka tafi, sai sun haɗu a kotu gobe. Washe gari cike court ɗin take maƙil babu masaka tsinke, don wasu ma daga nesa suka zo don ganin yadda shari'ar za ta kaya. Don tuni zance ya baza gari. Ana ta yaɗawa a social media har an canza zancen, don wasu ma cewa suka yi sai da ta karɓi maƙudan kuɗi a hannun shi sannan ta kashe shi. Shigowa alƙali Umar Abubakar ne ya sanya kowa shiga taitayinsa. Kotun ta yi tsit. Gaba ɗayansu sun yi shiru an rasa mai magana a cikinsu, dukkansu kukan Amishan ne yake ta kuwa a cikin kunnensu. Bayan alƙalin ya zauna ne wani da ke gaban teburin nashi ya tashi ya miƙa mai wasu takardu. Amsa alƙalin yayi yana duddubawa, mai gabatar da ƙarar ne ya tashi ya bayani akan shari'ar da za a saurara.
Bayan ya zauna ne wani lauya ya miƙe ya ce, "Sunana Barista Isiyaku Yunusa, ni ne lauyan da ke tuhumar wacce ake ƙara." Sannan ya zauna. Ɗayan ne ya miƙe shi ma ya ce, "Sunana Barista Ahlan Waisu Musa, ni ne nake kare wacce ake zargi." Shi ma zama ya yi. Tuni aka shigo da Amisha aka tsayar da ita a inda ake tuhumar masu laifi. Sai da alƙali ya ‘yan rubuce-rubuce sannan ya ce, "Ko lauyan wanda suka yi ƙara yana da shaida?" "I, ina da ita ya mai shari'a. Ina son a gabatar min da ma'aikatan Dollar Hotel." Ya faɗa bayan ya miƙe. Alƙalin ne ya ce kotu tana neman waɗannan mutanen. Mutum kusan biyar ne suka miƙe. Takan na farko ya fara. "Za mu so jin sunanka da farko, sannan sai ka yi mana bayanin abin da ya faru a wannan ranar." "Ni dai sunana Mubarak Babangida, kuma ni ma'aikaci ne a wannan hotel ɗin. Wato a ranar da abin ya faru ina tsaka da gyara ɗaki mai namba 8 sai na ji harbi. To da sai na zaci kunnuwana ne ke yi min gizo, sai kuma na jiyo ƙarar mutum. Hakan ne ya sanya na fito da gudu na nufi inda na ji ƙarar, kusan ni ne na farkon zuwa ɗakin. Sannan sauran ma'aikatan suka iso. Nan muka yi tozali da gawar mutum kwance cikin jini, sai kuma ita wannan budurwar tsaye a ɗakin da bindiga a hannunta. Shiru ya yi gudun wani ya koma shi ma ya yi mai irin tambayar da ya yi wa na farkon, shi ma cewa ni dai sunana Kabiru Hamisu. Ni ma ina ɗaya daga cikin ma'aikatan wajen, aikina shine in kai wa mutum abin da yake buƙata na ci. Ni ma dai ƙarar harbi na ji da kuma ihun, inda muka garzaya zuwa wajen nan muka yi tozali da gawar. A nan muka yi hanzarin kiran 'yan sanda ba tare da mun taɓa su ba. Shi ma shiru ya yi, nan barista Isiyaku ya dinga tambayarsa suna ba shi amsa, shi kuwa alƙali rubuce-rubuce kawai yake yi. Duban shi ya maida kan alƙali bayan ya ba su izinin tafiya sannan ya ce, "Ina son a bani dama in yi wa mai laifin tambaya." Nan aka ba shi dama. Juyawa ya tsaya a gabanta ya ce, "Muna son jin cikakken sunanki." "Amisha Lamir Lamido." "Muna son ki faɗa mana me Alhaji ya miki da kika zaɓi ki raba shi da duniyar gabaki ɗaya." Shiru ta yi ba amsa. Tambayoyi ya dinga jera mata amma ba wacce ta amsa mai. Sai juyawa ya gurin alƙalin ya ce, "Ya mai shari'a. Ko da iya waɗannan shaidun mutum biyar da na gabatar sun isa a gane wannan yarinyar ita ta aikata laifin nan. Don haka ba sai an tsaya wahalar da shari'a ba, a gaggauta yanke mata hukunci daidai da laifin." "Objection, my lord. Ya kamata a tsawatar wa lauyan wanda suke ƙara ya daina cewa ita ta aikata kisan kai tsaye, tunda har yanzu tuhumar ta ake yi ba a tabbatar ba." "Barista Isiyaku, ka gyara kalamanka." "To na gode ya mai shari'a." Komawa ya zauna, nan alƙali ya ce, "Ko lauyan wanda ake tuhuma yana da shaida?" Nan barista Ahalan ya miƙe ya ce, "I, ina da ita. Ya mai shari'a, ina son a gabatar min da Ashraf a gaban kotu." Nan aka nemi da Ashraf ya fito, fitowa ya cike da ƙarfin gwiwar shi, dan a shirye yake amsa kowace tambaya za a yi mai. Shi ma sai da ya bayani cikakken sunan shi sannan ya kwashe duk abin da ya faru ya sanar da su. Ba tare da ya ji nauyin uban mutanen da suke kotun ba, ciki kuwa har da iyayen shi. Gabaki ɗaya kotun ruɗewa ta yi da hayaniya, kowa da abin da yake faɗa akan Ashraf ɗin. Yawanci Allah wadai kawai ake yi da shi. Mahaifin shi kuwa sai da ya yi da na sanin zuwa kotun don gabaki ɗaya ya kunyata su. Sai da alƙalin ya bubbuga gudumar gaban shi sannan aka yi shiru. Nan alƙali ya ce yana da wata shaidar ne? Dan ya ce i akwai, yana son a gabatar mai da Dr. Nihal. Nan aka nemi ya fito, tasowa ya shi ma ya zo ya tsaya. "Menene cikakken sunanka?" "Sunana Abubakar Lamir Lamido. Amma kasancewar sunan mahaifin mom ɗina ne ake kirana da Nihal. Kuma yawanci mutane sun fi kirana Dr. Nihal kasancewa ni cikakken likita ne akan abin da ya shafi kan mutum. Amisha ƙanwa ce, kuma sakamakon buguwar da ta samu a kan ta ya janyo mata cutar mantau, ma'ana ta yi losing memory ɗinta." Dan ya musu cikakken bayani akan ciwon nata. Mom aka kirawo, ita ma ta yi bayani, izinin komawa aka basa. Sannan barista Ahalan ya duba alƙali ya ce, "Ya mai shari'a, ina son kotu ta duba waɗannan shaidun da na gabatar. Don an yi amfani da lalurar da take ɗauke da ita na rashin gane abubuwa aka yi mata sharri. Don haka a gaggauta nemo mai laifin a saki wannan baiwar Allah. Na gode." Komawa ya zauna, nan alƙali ya wasu rubuce-rubuce sannan ya ce ko lauyan masu ƙara yana da abin cewa? Tashi ya sannan ya ce i akwai ya mai shari'a. Tsayuwar shi ya gyara sannan ya ce, "Ya mai shari'a, wannan magana ƙanzon kurege ne kawai. Ta ya za a ce wai ba ta da lafiya, ba ta gane komai, sannan babu wata ƙwaƙƙwarar shaidar da aka gabatar? Ta ya za mu yarda da waɗannan shaidun bayan mahaifiyarta da yayanta ne, yanda babu yadda za a yi su faɗi gaskiya? Sannan bayanin wannan saurayin ba zai zama shaida ba akan wannan shari'a. Don haka waɗannan shaidun ba mu gamsu da su ba. Na gode." Ya faɗa sannan ya koma ya zauna. Alƙali ya dubi barista Alan ya ce, "Ko kana da wata shaidar? Ko za mu iya ganin takardun da suke da tabbacin tana ciwon?"
Ba ni da shaida a yanzu, sai dai muna roƙon a ɗage shari'a sannan a tsawaita neman Ashna har sai an samo ta. Don ita kaɗai ce za ta kawo ƙarshen shari'ar, sannan insha Allahu a zama na gaba za mu gabatar da takardun ciwon nata. Na gode. Shi ma komawa ya zauna, alƙali ne ya ɗago da rubutun da yake yi ya ce, kotu tana amfani da ƙwararan shaidu wajen yanke hukunci, don haka wannan kotu ta ɗage wannan zama sai 1 ga watan 10 shekara ta 2020. Sannan za a ci gaba da tsare wannan yarinyar, shi ma Ashraf za a tsare shi har sai an gano inda Ashna take, kuma dole ne a zurfafa neman ta duk inda take. Teburin gaban shi ya buga sau uku, mutane suka ce court, sannan kowa ya fara ficewa bayan alƙali ya fito. Haka su mom suna gani aka ƙara tisa ƙeyarta aka tafi da ita. Wannan ganin da suka yi mata har ya fi na farkon ɗaga musu hankali don hannayenta sanye suke cikin ankwa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.